Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya uwana na faɗin duniya baki ɗaya, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Akwai sirrika fa jama'a, akwai sirrika kala kala. Eh, akwai sirrika kala kala, amma kuma da Allah in za ka yi, ka yi masu amfani. Eh, ba kowane sirri ne sirri ba. Eh, sirrika kan sun kasu kashi da yawa da yawa. To amma fa ga sirrikan sirri muke ba da, sirrin sirri, wato sirri mai amfani cikin sirri, wannan su ne muke bayarwa. Kuma muna bayar da shi taimako wa al'umma fi sabilillahi ga al'umman duniya baki ɗaya. Kowane irin mutum ne kai, idan kana da damuwa makamancin abin da muke faɗa, to da Allah ka ɗauka ka yi, ba don kwai ba. Gida ne wanda Allah ya yi mishi albarka, Darul Dalili Foundation TV3. In yau ne shiganka cikin wannan gidan, to ka sa ido ka fahimta sosai. Duk abin da ka ɗauka, kar ka yi wata wata, ka ɗauka ka yi amfani da shi kawai. Zai amfane ka, za ka ji daɗi. Eh, gida ne mai matuƙar amfani sosai sosai fa. Eh, sirri na ciwon wuya, wato wanda yake fama da ciwon wuya ko kuma dashewar murya, eh, ko kuma ka ji wani abu a cikin wuyanka kaman daidai ƙirjinka, kaman zai fito waje, kuma sai ka ji bai fito ba. Ka yi kaki, ka yi kaki, ka zubar, ka ji ba zai fito ba. Kuma ka haɗiye shi, ka ji ba zai yi ciki ba. Ya tsaya maka daidai wajen, yana ta wahalar da kai, ka sha magani ya ƙi warkewa. Ko kuma wuyanka ya maka ƙaiƙayi ko ya maka zafi, kuma ka san cewa ba na mura ba ne. Eh, to ko na mura ne aka jarraba wannan, tabbas ana samun sauƙinsa. To musamman ma a ce ba na mura ba ne, wanda ya zama ciwo ne, ko wuyanka yana ƙuraje, ko kuma yana wani maka zafi, ko yana maka ƙaiƙayi, ko muryanka ta dushe, ko ba ka jin daɗin wuyan naka, magana baya fita da kyau. To da Allah ka jarraba wannan. Eh, sirrika ne da yawa muke bayarwa, akwai su. Duk wayannan da muka bayar ma, za mu sake dawo mu ƙara ba da wa'yansu makamancin irinsu, kamar na ciwon wuyan nan za mu bayar, za mu ƙara bayarwa, za mu ƙara bayarwa, za mu ta bayarwa, kuma duk wanda ka yi wallahi yana yi sosai. Kuma sirrika ne masu sauƙi. Wato fasasshen tukunya ake samu, tsingaro wanda aka jefar da shi. Eh, wanda aka jefar da shi, ba wanda yake waje ɗaya a ji ba, a'a. Wanda aka jefar da shi, ka tsince shi a hanya, shi zaka samu. Fasasshen tukunya kenan, irin tsingaro haka. In ka samu wannan tsingaron, sai ka zo da shi gida, sai ka ɗauraye shi, sai ka sa shi a cikin tukunya, ka zuba mishi ruwa kofi ɗaya, sai ka tafasar da shi. In ya tafasa sosai ya dahu, ka ɗauka wannan ruwan kawai kana sha bakinka. Ka yi bismillah, kai ko ba ka yi bismillah ba, ka sha kawai. Eh, ka ɗauka ruwan nan kana sha bakinka kawai. Kana kurɓan shi hankali, kana ɗan haɗewa da ɗumi-ɗuminsa da zafi-zafi na yana gasa maka wuyanka. To dukka wata matsala da kake da ita a wuyanka wallahi zai fita. Ka jarraba wannan ka gani kawai. Duk mai matsala irin wannan, da Allah ya jarraba ya gani. Eh, mun bayar da na haƙora, mun bayar da na ido, mun bayar da na kunne, gashi kuma wannan na dishewar murya ne muke bayarwa. Wato ko dishewar murya ko ƙaiƙayin wuya ko dai abin da ya kama da haka, in dai ciwo ne wanda ya shafi daga bakinka zuwa wuyanka, to insha Allah ta'ala ana samun sauƙinsa. Eh, Allah ya ba mu dace.